Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Kukan Kurciya, wanda Umaima Ado Gaya Ummu Ahmad ta wallafa.
Sosai Ammi ta ji tausayinsa har tana faɗin su ma za su je dubo shi. Sai dai bayan fitar ta, Khadija tun shigowar Nafisat take binta da idanu. Ta dafa kafaɗar Nafisat tana faɗin, "Sis, idan kina tunanin ƙaryar da kika sanar ma Ammi kika ninke ta baibai, ni ma za ki min haka, to wallahi kin ci amanar yarda da aminci da ke tsakaninmu. Ina son ki sanar da ni abin da ya faru bayan fitar ku da Akram. Shin kun je dubiyar ko kuwa? Idan kun je, bayan nan ina kuka je?" Fashewa Nafisat ta yi da kuka tare da rungume ta, sai da ta yi mai isarta, sannan cikin dashashshiyar muryarta ta fara faɗin, "Khadija, na yi da na sanin amincewa da Akram. Khadija, Akram ba mutumin kirki ba ne, mayaudari ne, maci amana ne, fasiki ne, mara tsoron Allah. Khadija, Akram ya..." Sai ta ƙara fashewa da kuka har tana shiɗewa. Wani irin ɗago ta Khadija ta yi cikin giɗima da ƙarfi take girgiza Nafisat tana faɗin, "Akram ya miki me? Kar ki soma sanar min da cewar Akram ya lalata miki rayuwa." Sai ita ma ta fashe da wani irin kuka tamkar ita ce abin ya faru da ita, domin ta fi Nafisa ta shiga tashin hankali. Cikin shaƙewar murya Nafisa ta furta, "Wani abu ya sanya min a cikin ruwa wanda ya kashe min jiki, ina ji ina gani, amma ko hannuna ba zan iya ɗagawa ba. Daga ƙarshe ya kai ni gidansa, ya yi min duk abin da ya ga dama ba tare da na iya aiwatar da komai ba." Sannan ta kwashe duk yadda suka yi da shi ta sanar mata. Kaɗa kai Khadija ta yi tana share hawayenta, sannan ta ce, "Ki rabu da ɗan iska, wallahi ba mijin aure ba ne, kuma insha Allah za ki samu miji ɗaya tamkar da dubu wanda zai share hawayen baƙin cikin da Akram ya sanya ki. Yanzu ki tashi ki yi wanka, ki gasa jikinki, ki samu lafiya tukunna, sai mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin. Shi kuma ɗan iskan idan ya zo, Allah ya haɗa ni da shi." Kaɗa kai tai sannan ta shiga ban ɗaki kamar yadda Khadija ta faɗa. Yayin da Khadija ta bi ta da ido tana tausaya wa yayar tata, don ko ba komai mace ce mai kamun kai, amma lokaci ɗaya wani banza ya ruguza tattalin da ta yi wa kanta. Kamar wasa tun daga wannan rana Nafisa ta fara ciwo a tsaitsaye wanda har ya kai ta ga kwanciya asibiti na tsawon sati kafin ta dawo daidai. Sai dai har lokacin ba wanda ya san abin da ya faru bayan Khadija. Har tsawon wata 2 ba Akram, babu dalilinsa. Tun Nafisa na jiran zuwansa har ta fitar da rai, dan daga baya ita ma Khadija ta ba ta shawarar ta amince ta auri Akram ko da na rana ɗaya ne, hakan zai fi mata sauƙi a kira ta da bazawar da ta taɓa aure akan zawarcin dole da Akram ya sa ta. Ko da su Ammi suka ga shiru ba Akram ba iyayensa, sai ƴan uwan mahaifinsu Nafisa suka je gurin iyayensa akan maganar auren, inda kai tsaye suka sanar da sun janye. Ammi ta sanya ta a gaba kan ta sanar da ita abin da ta yi wa Akram ya janye. Ita kam ta rasa abin faɗa, ta dai sanar da Ammi ita bata san abin da ya haɗa su ba, kawai dai ya daina kiranta ne kuma ta ga ya daina zuwa, amma shine baki damu ba, cewar Ammi. A wannan lokacin murmushi kawai Nafisa ta yi, kuma tun daga ranar Ammi bata ƙara tada mata maganar ba. Kwance take akan doguwar kujera, idanunta a rintse. Ammi da ke kan wansita ta jiyo ta kalle ta tana faɗin, "Nafi, ba dai wannan ɗan iskan baccin da kika koya kika fara ba?" Miƙewa ta tana ɗan murmushi take faɗin, "Wallahi kam Ammi, kin ga har ya fara fusgata, ni ma kaina yanzu abin damuna yake, tunda kin ga fa yanzu ko a school haka nake yi, idan aka fara lakta da ni saboda bacci ba a ƙarasawa da ni." Kamar wadda tsitsifele ya ciza, dariya Ammi tai tana faɗin, "Ai ke ɗin ce tsitsifele ɗin, mai bi shawara ce ko kuma ki je asibiti ki yi wa likita bayani." Miƙewa tai tana faɗin, "Okay Ammi, bari na taso Dija sai ta raka ni mu je gun Dr. Tahir. O ni kam wannan ƙawance naku ke da ƴar uwarki yana bani mamaki, duk saƙonni suna rigima amma ban da ku. Allah ya dawwamar muku har aljanna."
Amin Ammi, Nafisat ta faɗa tana yin hanyar ɗakin su. Da ido Ammi ta bita tana mamakin ganin yadda fatar ta ta ƙara kyau, ga sheƙi da haske da take, sai ƙiba da ta ƙara kamar sabuwar amarya. Ammi na nan zaune suka fito da shirin su, suka yi mata sallama, tana sanar da su su saka direba ya kai su, kar su ce za su yi driving tun da yamma ce. Har Khadija ta fita, Nafisat ma na shirin fita, Ammi ta kira su da ƙarfi, da sauri suka dawo suna faɗin Ammi lafiya? Sosai ta ƙurawa Nafisat idanu kafin cikin wata murya da kai tsaye ba za ka ce ta mece ba ta furta, yaushe rabanki da period? A tare gaban su ya faɗi har suna dafe ƙirji kafin su shiga kallon kallo tsakanin su. Tambayar ki nake, kin yi shiru. Nace yaushe rabanki da period? Wasu zafafan hawaye ne suka fara sintiri a kumatunta, dan lokaci ɗaya zuciyarta ta sanar mata cewar abin da suke ɓoyewa ba mai yiwuwa ba ne, domin ɗan duma ya bayyana. Shiru Ammi tai tana bin su da kallo bayan ta gama sauraron Khadija da ta samu ƙwarin gwiwar gaya mata abin da ya faru, don ita Nafisat ba abin da take har lokacin sai kuka. Nisawa Ammi tai cikin muryar karaya ta fara faɗin, yanzu kuna nufin mutunci da darajar da tarbiyyar da ne tsawon shekaru ina ginawa ce wani can ya wargaza a cikin mintuna ƙalilan? Yanzu ke Nafisat, duk tattali da kare martabarki da na ta ƙoƙari dare da rana kika bari ruɗin duniya da sheɗan ya sanya kika zubar? Ko kun san cewar duk daren duniya bana iya barci cikin kwanciyar hankali saboda fargaba da tunanin ganin na aurar da ku, na kai ku gidan mazajen ku cikin mutunci da daraja? Kin bani mamaki Nafisat, kuma kin bani kunya. Nan ni da mahaifinku da yayyanku muka zaunar da ku, ke da ƴan uwanki mata, muka sanar da ku duk wadda ta san tana buƙatar aure ta sanar da mu ko ta tsaida mijin aure. Imra da Aisa suka gabatar da mazajen aure, su da suke ƙannan bayan ku, amma ku kuka zaɓi karatu ke da Khadija. Shine yanzu zaki biye wa saurayi ku gama lalacewar ku a titi har ya fasa aurenki, sannan yanzu rana tsaka ki sanar da cewar ya miki fyaɗe bayan na kama ki da ciki, sannan gani malohuwa na yarda. Ƙara ƙarfin kukanta Nafisat tai tare da riƙe ƙafafun Ammi, cikin gunjin kuka take faɗin, ki yi haƙuri Ammi, na tuba, na ba Allah na bi ki, amma wallahi ban taɓa sakaci da tarbiyyar ki gare ni ba, wallahi ba da son raina hakan ya faru ba. Fincike ƙafarta Ammi tai da hanzari cikin tsananin fushi ta furta, ki tashi ki bani guri Nafisa. Ƙara yunƙurin riƙo ƙafar Ammi ta sake yi cikin gigita da tashin hankali take faɗin, ki yi haƙuri Ammi, amma ba zan iya jure fushinki ba, na san wannan yana daga cikin ƙaddarata, kuma idan na yi haƙuri na jure komai zai wuce, amma idan na bari kika yi fushi da ni wannan kam ganganci ne, kuma na tabbata rayuwa ta lalacewa za ta yi. Cikin kuka ita ma Khadija ta riƙo Ammi tana ba ta haƙuri kamar dai yadda Nafisa ke yi. Sun kai ruwa rana sosai kafin Ammi ta sako ta haƙura, sai dai cikin zuciyarta ta tsine wa Akram ya fi cikin tarbi. Miƙewa ta ba tare da ta ce da su ƙala ba, ta shige ɗaki, kai da kawo kawai take don ta rasa ta hanyar da za ta sanar da Abba, don shi mutum ne mai matuƙar tsauri akan yaransa. Kullum idan ka zauna da shi bai shi da magana face ta Allah ya sa ya aurar da 'ya'yansa cikin mutunci, don dace da albishir ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa masu 'ya'ya mata. Abin haushin ma shine har da guzurin ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fita tare da zama bakin gado tana dafe kai. Bangaren Nafisat kam da ƙyar Khadija ta lallashe ta suka shiga ɗaki, dan yanzu ba magana zuwa wani asibiti. Kamar wasa daga bayyanar ciki sai laulayi ya sako Nafisat a gaba, wani irin laulayi mai tsanani, dan ko abin da take farawa da shi da safe shine mugun amai, kamar 'yan hanjinta za su fito, kafin kuma ka ce me zazzaɓi mai zafi zai rufe ta, ba zai sauka ba sai azahar, kuma sai lokacin za ta samu ta ɗan ci wani abun ta yi sallah sannan ta kwanta, ba za ta farka ba sai la'asar, shi ma da wani aman, sai dai ba zazzaɓi. Idan ta yi sallah sai kuma a nemo mata ruwan zartsi, shi za ta ƙarasa yinin da shi, ba ci ba sha sai na ruwan zartsi. Lokaci ɗaya ta bi ta rame ta dawo ƙashi da rai, sai wani uban ɗashewa da ta yi sosai. Ammi da Khadija suke kula da ita, don ita kanta Ammi tausayinta take ganin irin wahalar da take sha. Abba kam ya baiwa kowa mamaki, don bayan dawowar shi daga tafiyar da yayi ya tarar da halin da ake ciki, da ƙyar Ammi ta iya sanar masa, amma ga mamakin ta cewa yayi kawai Allah ya kyauta, kuma ko daga.
Baya bai ƙara tada maganar ba. Hasali ma da kansa ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, inda likitan ya yi ta faɗa rashin kawo ta akan lokaci. Ga jininta ya hau, ga ba ruwa a jikinta, hakanan ba isasshen jini a jikinta. Shi dai Abba haƙuri kawai ya bada. Nan take aka yi emergency da ita, aka fara bata taimakon gaggawa. Sai da ta yi sati sannan aka sallame ta da tarin dokoki. Gaba ɗaya gidan har yayyansu maza Abba ya kira meeting, sai da kowa ya hallara sannan ya sanar da yayyanta abin da ake ciki, kasancewar ba su sani ba. Sannan ya ɗora da faɗin duk wanda ya masa ko da kallon banza ne shi da su, saboda ko cikin 'ya'yansa Nafisa ta daban ce a cikinsu. Ya tabbata tana sane ba za ta rushe rayuwarta a lokaci guda ba. Sosai ya yi musu nasiha da jan hankali, kana ita ma Nafisat ya yi mata nata. Hakan ya sa tun daga ranar ake rige-rigen faranta mata, sam ba za ka ganta ita kaɗai ba in har ba bacci take ba. Yayyanta kam idan za su dawo daga aiki sun ringa kira suna jin me take so, me za a kawo mata. Haka ma Abba, a haka har ta shiga watan haihuwa. Kasancewar duk dangi da 'yan uwa sun san Amina da ciki kamar yadda suka faɗa, ya sanya ba su da fargaba. Kuma da yake idan aka yi baƙi wuni take a ɗaki har sai an tafi, haka idan na kwana ne, hakan ya sa ba wanda ya san abin da ke faruwa. Cikin ikon Allah Nafisa ta haifo yaranta twins, mace da namiji, masu tsananin kama da ita, sai ɗan abin da ba a rasa ba. A ranar kam Ammi, Abba, Nafisat da Khadija sun sha kuka ba tare da ɗayan su ya san wani yayi ba. Sai Nafisat ce kowa ya gana ta, kasancewar lafiya ta sauka ya sanya tana haifar su aka gyara su. A take Ammi ta sanya likita ya yi mata allurar da ruwan nono zai zo, don a cewar ta ita za ta shayar da su. Sosai twins suka yi farin jini, don duk wanda ya gansu sai ya ji ƙaunar su. Hakanan duk wanda ya gansu sai ya ce wannan ai Nafisat kika haifa wa yaran nan, don kamar su ɗaya. Yanzu da ta yi aure ai cewa za a yi nata ne. Wasu ma cewa suke ai wannan idan Nafisat ta fita da su cewa za a yi yaranta ne. Su dai kawai sai dai su yi murmushi. A haka har aka yi suna kowa ya watse.
After one years, sai da Nafisat ta shekara guda a gida sannan aka samar mata da admission a BUK. Ta fara karantar medicine kafin daga ƙarshe babban yayansu da ke aiki a London ya ɗauke ta ta koma can da karatu har ta kammala. Ta ɗora da gynecologist, sai da ta zama consultant sannan ta fara aiki a can kafin su tattaro su dawo Najeriya gaba ɗaya. Wanda da dawowarta ya dawo mata da tsohon miki wannan kenan. Nuruddin zama ya gefen Fesa da take kallon hoto tana zubda hawaye ba tare da ma da ta san zuwan shi ba. A hankali ya miƙa hannu ya karɓi hoton yana kallo. Murmushi yana shafa fuskar mutanen hoton. Cikin sanyin murya ya furta, "Allah ya muku rahama iyayen arziki. Allah ya sa halinku nagari ya bi ku. Allah ya sa aljanna ta zama makomarku. Amin bestie, yaushe ka dawo?" Sai da ya dungure mata kai sannan ya ce, "Tun san da kika yi zurfi a cikin tunani na dawo. Yauwa, na ce kin san gidansu ne?" Ya mutsa fuska tai tana ɗage gira kafin ta furta, "Wa kenan?" Sai da ya harare ta kamin ya shafa hanci yana faɗin, "You are doctor mana." "Oh really? I mean, are you for real?" Murmushi yayi ganin yadda gaba ɗaya ta ruɗe sannan ya ce, "Yeah, I mean it." Sosai fara'ar fuskarta ta faɗaɗa, cikin zumuɗi take faɗin, "No, ban sani ba, amma ina da digit ɗinta, sai na sa ta turo mana. Yaushe za ka je?" Ohoho. Mele baki tai sannan ta ce, "Ko I don't you ever never ask me about her address." Tana gama faɗa ta miƙe tare da shigewa kicin tana haɗa musu abinci tana mita kamar sabuwar makauniya. Gajiya Nuruddin yayi da sauraron ta don har ta kawo masa abincin bata daina mita ba. Don haka ya ce, "It is okay sis, I'm seeking for apologies and ki shirya tare za mu je da ke ki taya ni yaƙin nema." Murmushi tai tana faɗin, "To my lovely bro, I love you so much." Habib, sai da Hasiya ta yi sati 2 a asibiti kafin a sallamo ta, don sai da aka yi mata checking sosai aka gano allurar da aka yi mata don a san irin treatment ɗin da za a yi mata. Sannan hukumar asibitin suka ce sai ta sanar da su inda aka yi mata allurar, don allurar tana da hatsari.
Ga al'umma. Wannan dalilin ya sanya iyayen Hasiya su ma suka san abin da ke faruwa. Bayan an sallamo ta ma gida suka wuce da ita, don a cewar mamanta sai ta mata wankan jego, inda a nan aka yi mata tatas, don mahaifinta da yake kanin mahaifin Hasif ne kuma shi ya riƙe shi tun daga yayi, cewa ya sai Hasif ya sake aure. Shi kam Hasif tun sanda idanunsa suka yi gamo da Latifa ta tafi da ilahirin tunaninsa, duk da yana matuƙar ƙaunar Hasiya, amma tabbas ya kamu da ƙaunar Latifa mai tsanani. Hasiya sosai ta nadamar biyewa ƙawaye, don tabbas ta ga alamun martaba, mutunci da ma soyayyarta a zuciyar mijinta sun yi rauni. Gyara kam tana kan sha, domin mamanta dagewa tai take bata kulawa sosai, domin ta san ta haka ne kawai za ta kankaro wa 'yarta ta ƙimarta da ta zubar. Ko da ba duka ba ne ba, don abbanta ya yi rantsuwa ya ƙara kan cewa sai Hasif ya sake aure. Hasiya ta shiga matuƙar tashin hankali sosai akan furucin mahaifinta, don ta san shi baya canza magana idan har ya furta ta. Hakanan ta san Hasif baya kaucewa maganar mahaifin nata, don shi yake ɗauka matsayin mahaifin da ya kawo shi duniya. Sai da mamanta ta zaunar da ita ta yi mata faɗa, nasiha, kana ta rarrashe ta, don duk da ba taɓa mata kishiya ba ta san tana da ciwo. Latif driving yake a hankali kuma cikin nutsuwar shi kamar yadda ya saba idan har ba gaggawa ya samu ba. Murmushi yake ta faman zabgawa yana kaɗa kai lokaci bayan lokaci. Latifa ke kallon shi don ganin yayin nata kamar akwai abin da yake ɗauke masa hankali. Gyaran murya ce tana faɗin, "Bi, wai mene ya faru ne? Kwana biyu na ga gaba ɗaya ka canza." Shafa sumar kansa yana ƙara faɗaɗa murmushinsa kafin ya ce, "Nothing, kawai ina murna mun kusa fara final exam ne." Kaɗa kai kawai ta yi ba don ta yarda da abin da ya ce ba. Ta jingina da kujerar motar tana lumshe idanu kamar koyaushe, kuma kyakkyawar fuskar ta ce ta bayyana a cikin ƙwayar idanunta da ke lumshe. Ƙara gyara zama ta tana lafewa cikin kujera, don ko kaɗan ba ta son ya ɗauke daga ganinta. Almost 2 to 3 weeks da ganin handsome face ɗin shi, amma har yau hoton fusatacciyar fuskarsa ta kasa ɓacewa daga idanunta. Tsaki ta ja a fili ta furta, "Masifaffe." Latif da bai ji abin da ta ce ba ya waigo yana faɗin, "Me kike cewa?" Saurin buɗe idanunta tai tana faɗin, "Bro, bacci na fara ne." Hararar ta yayi yana faɗin, "Kina hanyar school kina bacci ko? Allah ya ba da sa'a." Murmushi tai tana faɗin, "Yaya, ka san dai bana wasa da school ai." Taɓe baki yayi kawai ba tare da ya ce komai ba. Fesa kallon shi take da rinannun idanuwanta, zuciyarta banda zugi da raɗaɗi babu abin da take yi. Cikin karyewar zuciya take faɗin, "Suhail, ka taimake ni don girman Allah, ko gidanmu ne ka kira min su kai ni asibiti." Murmushin baki da wayo ya yi mata kafin cikin dakakkiyar muryar shi ya furta, "Kin san Allah? To wallahi ba ke ba zuwa asibiti a gidan nan." Kuka mai tsanani ta fashe da shi, zuciyarta na ƙara kumbura sosai, take jin ciwo a mararta. Bayan ta dama zuciyarta da ƙarfin da ya rage mata ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una," tana ƙara durƙushewa. Wato da biki shirya haihuwa ba kika bari kika samu ciki? Na gaya miki I'm not ready, but you yelling me akan you are very ready. Yanzu ki cikin ki ki naƙudar kike haife ki ɗaya, saboda ke ce kika shirya wa hakan ba tare da shawarar kowa ba. Haka ta yi ta fama da tsananin ciwon naƙuda ba tare da mataimaki ɗaya ba. Sai Suhail da ke zaune ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa, idan ta ihu ko kuka ya yaɓa mata zafafan kalamai. For almost 5 hours tana abu ɗaya. Tun Suhail yana saka ran haihuwarta har bacci ya yi awon gaba da shi, da ƙyar ta samu ta yi wani wahalallen nishi, kana ta ji fitowar jaririnta, wanda tsananin wahalar da ya sha ya sanya ko kukan nasa baya fita. Numfashi ta rinka saukewa cikin samun salama, don yaron na faɗowa mabiya na biyo shi. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Kurciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.